Sannan mu san cewa ita ƙarya duk yadda take da ƙarfi, duk yadda ta tashi, duk yadda ta jima, duk yadda ta samu mamaya, ta yi ƙarfi a cikin mutane, to gaskiya ce bata bayyana. Idan ne gaskiya ta bayyana, to komi ƙarfin ƙarya, to ba za a jima ba za ta rushe ta ainihin gwagwaro. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah ya ce mukan sanya gaskiya mu shewa ta akan banna, akan ƙarya. Yace sai kaga wannan gaskiyar ta zo ta tarwatse wannan ƙaryar, ta rotsa ta. Kafin a ce jim kaɗan sai ka lalabi wannan ƙaryar ka rasa inda take. Da haka gaskiya tana da wani ƙarfi wanda ba abin da ke iya tunkara ta sai gaskiya. Ba iya roshe gaskiya da ƙarya, sai dai a roshe ƙarya da gaskiya. Kuma in dai ka riƙe gaskiya ko a rayuwa, ba da za a ce wani an kai ƙarshen gaskiyar shi, gaskiyar shi ta ƙare. Amma in akan ƙarya kake, za a ce an kai ƙarshen ƙaryar wani, ko ƙaryar wani ta ƙare. Amma mai gaskiya za ka ji kana cikin natsuwa tun a rayuwarka ta duniya da kuma kyakkyawar makoma da sakamako a gobe.